Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na aure a musulunci wanda yake wakana a WhatsApp group. Autar Soyayya YouTube channel suka ɗauki nauyin kawo muku domin mu ƙaru mu fahimci inda abin ya dosa. A yau mun ci karo ne da wanda suke tambaya akan cewa suna neman bayani kan budurci ne ko yanda ake gane budurwa. Don haka shine aka samu wata masaniya kuma likita ta yi bayani. A inda ta ce, abin da muke neman ƙarin bayani a kai shine dole ne idan aka sadu da mace for the first time idan ba a ga jini ba shine yake nuna cewa it is ba virgin ba ce, ko kuwa akwai wasu alamomin da ba wannan ba kawai? Mun gode. Bari mu fara da sanin halittar jikin mace ko especially wurin yin jima'i. Majority of mata suna da abin da ake ce ma hymen, shi ne wani ɗan tayin kitse da ke rufe da ainihin al'aurar mace, wato vagina. Abin da ya kamata mu sani babba shi ne a mata ma ba kowa ke da shi ba, yayin da mafi yawa mata ba su da shi, wata kuma nata ya yi kaurin da ya toshe mata hanyar fitan al'ada, irinsu sai dai an yi musu ƙaramar aiki an buɗe. Shi hymen yana nan very soft and so thin da yatsa kaɗan in aka sa a gabanki zai fice ba tare da ma ke kin sani ba, kenan ba kowa ke zubar da jini ba don hymen ɗin ya fita. Akan kuma wata in aka yi fitar da shi sai a ga jini. Akwai dalilai mabambanta da ke sa ko kina da shi ya zama an yi jima'i da ke ba a ga jini ba. Dalilin a kimiyyance su ne mace mai yawan hawan doki, masu hawan keke ko mashin, masu wasan recycling ko yawan guje-guje, duk sun alaƙanta su ne da mace mai yawan ɗaga ƙafarta, wanda a mafi akasarinmu Hausawa zai yi wuya a ce hymen tantani ya fita ga mu don waɗancan ababen, don ina muka ga dawakin ko mashin bare mu hau, sannan hawansu an fi gani ga maza, duk da akwai yaran da ke hawa. Amma dalilai na kusa masu sa tantani ya ƙaurace ma mace, akwai mace mai yawan cusa yatsa a gabanta, wannan ina magana ne da budurwa wacce ma ba ta yi aure ba. Wasu kuma tun suna ƙanana ba su iya tsarki ba sai a cusa yatsa a gaba da sunan ana wankewa. Ga mace mai tantani mai santsi mara kauri yin hakan koyaushe zai tsinkar da shi ba ta ma sani ba don bai zama dole ya jini ba. Abu na gaba shi ne akwai test da ake yi a asibiti ga mace don duba cutar bakin mahaifa, ana kiran shi pap smear test, ko ciwon sanyi da ake test mai suna HVS. Sai an sa kayan aiki a asibiti an zaƙulo abin da ake nema a gaban mace. Ga wacce ba ta yi aure ba aka yi mata wannan aikin, in tana da hymen ɗin automatically ya fice. Shi ya sa in as much as possible ga budurwa akan guji yin hakan, sai a bata drugs, sai dai in ya zama last option kawai. Ina so na emphasizing ne akan rashin ganin jini ga mace for the first time da aka sadu da ita bai nuna an taɓa amfani da ita ba. Kamar yadda na ce, akwai every chance dama ba ta da hymen ɗin, ko ma tana da shi is very insignificant da ba zai sa a ga wani jini ba. Hakanan kuma akwai mace wacce ke da shi a nan an yi tampering da shi ko da penis ko yatsa zai yi bleeding sosai. Yanayin jikinmu duka ba ɗaya ba ne, ya kamata mu fahimci kowa da yanayin jikin shi. Ina 'yan mata masu matsi a gida tun kan lokacin aurensu, a sa wannan a sa wancan da sunan gyaran jiki kamin a kai su gidan aure. Akwai 100% chance na tun suna uwar ɗakan iyayensu sun mai da kansu zawarawa da wannan aika-aikan. Amma albishirinku, mazan ma yanzu suna neman ilimin jima'i da mace, don haka mafi akasari sun san cewa jini a daren farko ba shi ba ne kasantuwar yarinyar budurwa ce. Akwai nau'i na jima'i da ke sa mace for the first time ta yi ta zuban jini har sai an zo da ita asibiti. Wani namijin sabon shiga ne, an yi auren cikin ɗoki Yau dai ga shi ga amaryarsa, shi ma zai ji abin da ake yi a auren, so tension da anxiety zai sa ya auka ma yarinya bagatatan, ba aikawa ɗan saƙo, ba saukar mata da nata firgicin. Don haka maimakon ya sami access to vagina easily, sai ya auka cikin zumuɗi, ita kuma wurin dama baƙo ne ga wannan aikin. Bai buɗe ba bare ya samu danshin ruwa da zai taimaka, sai ya shige ta da wahala. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin cikakkun bayanai dangane da tantanin budurci ko kuma mu ce hymen. Ku kasance tare da mu domin kawo muku wani sabon shirin namu wanda yake ɗauke da taken aure a musulunci daga bakin fitattu kuma waɗanda suka san menene auren tare da zamantakewa. Muna godiya, kada ku manta ku danna subscribe don samun sababbin saƙonninmu. Mun gode.